أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدينه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna malam barka da zuwa cikin wannan zaure na shirin tambayoyinsu da amsoshinsu tare da Sheikh Idris Yunus. Allah saka mana da alkhairi da wannan gudunmawa da yake ta ba da.
Amin, amin malam.
Insha Allah, tambayar mu na yau, ko da yake kafin mu shiga tambaya akwai wato rubuce da abubuwa da saƙonni da masu kallo suka turo cewa da Allah malam ya ɗan ƙoƙari ya ɗan yi bayani a kai. Na farko dai akwai maganan wato abubuwan da ke karya azumi tun zuwa wato tun ba ga ma'aurata ba. A kwanakin baya ɗan yi tambayoyi akan wasu abubuwa da suke karya azumi tsakanin ma'aurata. So masu kallo suna so malam ya ɗan ƙara faɗaɗa bayani a kai. Da irin wato namiji ya sumbaci matansa har ya samu maziyi da sauransu, su duk waɗannan abubuwa da kuma wasu abubuwa makamancin haka. Insha Allah.
To wayannan abubuwa ne masu faɗi, wato magana na karya azumi ma'arufi ne, kowa ya san shi.
Na'am.
To shi yasa ba abu ne da za a zo a ta kaurara dogon zance a kai ba.
Na'am.
Duk mutumin da yake azumi ya san da cin abinci da shan abin sha da kuma yin jima'i suna karya azumi.
Na'am.
To sai dai kuma wasu malamai sun nuna cewa akwai wasu abubuwan da za su iya karya azumi. Misali mutum da ya istimna'i ya jawo mani da ƙarfin tsiya, ko kuma mutumin da ya yi taɓa mace har ya zama ya yi maziyi, ko kuma mutumin da ya yi wani abin da ya kama da haka, shi ma sai suka ce ya shiga ciki.
Na'am.
To ko da ko wasu suna ja, amma saddalin zari'a za a iya tabbatar da ita.
Na'am.
Domin daga lokacin da ɗan adam aka ba shi dama ya ci gaba da yin wannan abubuwa, to wannan abin da ake tsoro ɗin sai ya aikata shi. Shi ne sai an waye gari ya zo ya yi jima'i ma na gaske ɗin. To shi yasa Aisha radiyallahu anha da take cewa manzo Allah yuqabbilu huwa sa'im wa yubashiru huwa sa'im, tace walakinahu amlakakum li irbihi. Tace manzo Allah na sumbata yana mai azumi, yana runguma yana mai azumi, amma fa ya fi ku mallakar sha'awarsa. To da haka babu wanda ya mallakar sha'awarsa ta kai irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma shine abin da Aisha take faɗa.
Na'am.
Duk abin da manzon Allah sallama ya yi wanda kuma shi yana da ƙarfin da zai iya yi, wannan bai nuna cewa kuma kai an ce ka zo ka yi haka ba, saboda ba ka da wannan ƙarfin. To shi yasa abin da za mu ce ɗan adam shi ne bayan cin abinci, shan abin sha, jima'i, to muƙaddamatul jima'i aka yi shi da gangan yana iya karya azumi. Shi yasa abin da ya fi aula shi ne a ce mutum ya bari.
Na'am.
Ban kore cewar akwai fatawa daban-daban daga wajen malamai wanda suke nuna cewa waɗannan abubuwan ba za su karya azumi ba, musamman kamar sumbata, kamar istimna'i, a fito da mani da gaske, ko kuma a'a mutum ya maza ya fitar da mazi. Duk a kowane zantuttuka na malamai suna kallon cewar wasu suna kallon ba matsala ba ce
Wato ko da mutum ya fitar da maziyi da gangan.
a wajensu su.
Eh, ba.
To amma abin da na faɗa muku na ce saddalin zari'a don a toshe wata kafa ta ɓarna. Domin daga lokacin da ka zo ka ce ka halatta wannan, to ka fi halatta ɗaya.
Na'am, haka yake.
Domin ko zina Allah cewa la taqrabu zina, a'a kada ku kusanto ta.
Na'am.
Domin duk wani abun da ya kusantar da kai da zina to sai ya jefa ka cikin zina. To kaga min babu aula duk wayannan abubuwan mutum kada yi shi, kuma wanda yayi azumin sa ya karye saddalin zari'a mu tafi haka.
Na'am.
Allah mana jagoranci.
Amin, amin. To malam, za mu shiga cikin tambaya. Allah ya saka mana da alkhairi. Malam, mai tambaya na farko yake cewa shin mutumin da ya yi zina a cikin watan Ramadana da kuma wanda ya yi zina a wajen watan Ramadana a wani wata daban, shin laifinsu ɗaya ne ko kuma laifinsu daban?
Ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Wancan ya yi zina a watan Ramadana, ka ji suna abu?
Na'am.
Ya yi zina a watan Ramadana. Watan da aka ɗaure shaiɗanu aka ɗaure don a taimaka ɗan adam kan yi laifi, shi kuma ya je yayi. Ai ba sai an faɗa maka cewa shi laifinsa daban ba ne, domin shi shaiɗancinsa ma ya wuce na shaiɗan. Tunda har a cikin watan Ramadana zai iya zuwa ya yi zina.
Watan da al'umma suke tattaro da hankalinsu wajen bauta da kuma neman gafara. To shi kuma ya zo ya ce zai zina a ciki. To ai kaga baka buƙatar kasancewa wannan mutumin shaiɗanarsa ta wuce tunani. Da haka duk da cewa kowanne a cikinsu ya yi zina, a wajen haddi za a yanke musu haddi iri ɗaya, za kuma a musu hukunci iri ɗaya, amma kuma girman abin a wajen Allah wanda ya yi a cikin watan Ramadana, wanda wata ne wanda aka daraja shi, aka kuma mutunta shi, kuma wato aka ɗaure shaiɗanu.
Iri ɗaya, na'am.
Babu watan da ake ɗaure shaiɗanu irin watan Ramadana. Manyan shaiɗanu a sai a sa wato ainihin sarƙa a ɗaure su. Duk ba don wani abu ba, a'a, don a taimaka ɗan adam ya samu shiga aljanna. To shi kuma ɗan adam ɗin ya tsaya, ka gane, wa aba aksarun nasu illa min kufura, kawai suka ce su kafircin za su yi. To wannan kaga ai ba sai an faɗa maka irin laifinsa ba. Laifinsa muƙeƙe ne kuma akwai bala'i a ciki, sai dai in yayi kuma akwai babin tuba.
Na'am.
Ita kuma babin tuba tana nan a buɗe, ba wanda ya isa ya rufe ta. In ka ga mutum ya rufe maka babin tuba, in mutum ne to ya jahilci waye Allah. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ce baya rufe babin tuba, wannan ƙofar ta tuba ba a rufe ta sai ran da rana ta fito daga mafaɗarta. To lokacin ake rufe ta ko kuma mutum ya kai gargara. Irin to gargara dama gashi ya kai mutuwa ya gani ƙuru-ƙuru. To kaga sai a zamanin Fir'auna in ya ce ya musulunta a ce al'ana, sai yanzu da lokaci ya riga ya ƙure. Amma bayan wannan ƙofar tuba a buɗe take, mutum ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah, Allah ya yafe masa. Eh, amma dai babban laifi ne, wallahu a'lam.
Allah saka malam da alkhairi. Malam, mai tambaya na gaba yake cewa, ya ce malam, a zamantakewa ta aure, shin girki, mace ta ma mijinta girki, shin wajibi ne a shari'ar musulunci ko kuma ba wajibi ba ne?
Abin da Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani shine wa ashiruhunna bil ma'rufi. Zamantakewa za a yi ta inda shari'a ta tsayar. Shine abin da ake mu'ashara ce bil ma'rufi. To kuma aka ce mutum ya ci da mace, ya shayar da mace, duk waɗannan abubuwa ne na zamantakewa bil ma'rufi. A ka ɗauko al'ada irin tamu ta wannan ƙasa ta Najeriya, kan nan ka ce mace kar ta yi girki, ka kyautata mata ko ka ci mutuncinta? Duk mutumin da ya san matanmu da kuma mazanmu, duk aka samu waye aka waye gari aka ce wai mace kar ta yi girki, to an ci mutuncinta. To da haka ita mace ka hana ta girki ka ci mutuncinta. Wannan shi ne mu abin da muka ɗauka a matsayin munkari a al'adar mu, kuma al'urfu ma'mulun bihi idza warada hukmu min ash-shar'i sharifi lam yu'ad. Ba a zo da hukuncin da ya ce a'a wannan abin ba haka ba ne, domin haka muke kallon abubuwan mu. Daga lokacin da namiji ya ce da mace kar ta dafa masa abinci, shi ma ya ci mutuncinta. To kenan a babi na mu'ashara, mace ta ƙi a hana ta dafa abinci kuma a ce ba za ta dafa wa mijinta abinci ba, ai an ci mutuncinta. To wani abu ne wanda wato urfan idan ka riga ka fahimci ƙasashe irin namu shine mace ma a ba ta abin kuɗin abinci, kuɗin cefane, a siyo manya-manyan kayan abinci, shinkafa, wake, sauransu da nama a ajiye mata. A ba ta kuɗi ta yi cefane, ta dafa abincin ta ajiye wa mijinta. Wannan gani take ita a wurin ta fa haƙƙi ne ma. Idan har aka ƙi yin wannan to an ci mata mutunci. To kuma daga mace kuma a ɓangarori irin namu tana da damar ta kai kotu ta ce mijinta ya hana ta dafa masa abinci.
Za ma iya kai shi kotu.
Sosai.
Wato haƙƙinta ne ma.
Urfi ne ai, ai ya danne mata haƙƙin.
Na'am.
Eh, mata suna ji kuma za su gane me nake nufi. Saboda duk macen da ta dafa abinci ta kawo mijinta ya ƙi ci, cikin fushi take saboda ba a kyautata mata ba. Amma ka gane wannan bai nuna cewa kuma za a iya samun al'adar wasu mutanen gari ba daban wanda su kuma mata ba sa dafa abinci, su kuma dafa abincin cin mutuncin mata ne.
Na'am. Abinci.
Shi kenan sai su yi amfani da urfin.
Na'am.
Amma mu urfin ma'ana tsakani da Allah, mace ai sai ta dafa abinci. Yanzu a zo gidanka matsayin kayan aure, duk mutumin da yake wannan ƙasar tamu, a ce yanzu an zo gidanka an zo an tarar awo kake yi ma, kaga za a riƙa ma wani kalle kalle.
Sosai.
Ba kuma awo ba, a zo gidanka a tarar kicin ɗinka ba komai. Ba shinkafa ba sauransu. Uwar mata ta zo, ubanta ya zo, ƴan uwanta su zo, sai a je a siyo abinci a kawo. Malam, an ci musu mutunci. An ci musu mutunci. To da haka dole mu yarda da wannan.
Cewar mace a al'ada irin tamu, kuma shi ne urfin, kuma shari'a ba ta kore ta ba, shi ne za a ba ta kuɗin abinci, za a ajiye mata kayan abinci, za ta dafa abinci. Cikin kyautata mata shi ne a dafa abincin mijinta ya ci.
Wato mijin ma ya ci kyautata mata yayi.
Sosai.
Ita kuma haƙƙinta ne dole ta dafa.
A in ba ta yi ɗin ba, ai abin da ake magana shi ne ai ita a karan kanta daga lokacin da ka ɗauke wa mace dafa abinci, to ai ka ci mutuncinta. Sai dai idan ba 'yar ƙasar nan ba ce.
Na'am.
To abincin wa za ka ci? Abincin wata mata za ka ci kuma ka ce da daɗi.
Haka ne.
Ita kuma mace abin da ta tsana a duniya a ce wata mace ta dafa abinci kuma ka ci abincin ka ce da daɗi. Kaga ai ba ta so haka ba.
Ba ta so ba.
Cucu an ci mutuncin ta kenan. Da haka maganar a zo a ce misali ko wannan wajabcin dafa abinci ko ba wajabci, a'a, dama can ai haka abin yake. Ai mace a wurin ta haƙƙi ne ma a ba ta dama ta dafa abinci.
Masha Allah.
Eh.
Allah saka mana da alkhairi.
Amin amin.
Malam mai tambaya na gaba take cewa shin idan mijinta ya hana ta wasu daga cikin haƙƙoƙinta, misali baya ba ta abinci, baya bai damu da lafiyanta ba, bai damu da suturanta ba, shin in ta ita ma za ta iya wato hana shi wani haƙƙi nashi?
A'a, ba ta iya hana shi haƙƙi don ya hana ta nata haƙƙin. Sai dai daga lokacin da ƙarfinta bai kai ta iya ba shi ba. Misali tana da yunwa a cikinta wanda ba ta iya ba shi wani haƙƙin saboda ƙarfin matsalar da yake damuwarta ko rashin lafiya ko sauransu.
Na'am.
Amma ba ka cewa don wane bai daidai ba kai ma ba za ka daidai. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Ansarawa, ya ce da su satarwana ba'adi asara wa umurun tunkirunaha. Ya ce bayana fa za a dinga fifita wasu da wasu akan wanda ku kuna kallon kun fi cancanta. Za ku bi al'amuran da kuke kyamata. Suka ce Rasulullahi mai dami? Ya ce addul haqqan ladhi alaikum was'alullaha alladhi lakum. Idan kuka shiga wannan yanayin to ku ba da haƙƙin da ke kanku. Da haka kada ku zo ku ce don ba a yi muku daidai ba kai kuma ba za ka ba da haƙƙinka. Ya ce was'alullaha alladhi lakum, haƙƙin da kuma ya kamata a baka naka ne. To shi kuma sai ka roƙi Allah ya baka. Da haka mace ba za ta ce za ta hana miji ɗaya daga cikin haƙƙinsa ba dan ya hana ta nata.
Na'am.
Za dai ta nemi bahasi na shari'a kuma ta iya zuwa ta yi magana da iyayenta ko da ‘yan uwanta ko da ‘yan uwansa ko da iyayensa ko shi ɗin a kashi a zauna, shi fi dacewa a tattauna matsalar, ta faɗi ga matsalar da suke ciki kuma a ɗauki mataki. Allah ya sa mu gane.
Amin, amin. Malam mai tambaya na gaba yake cewa malam ya ce shin malam wasu abubuwa ne suke iya hana ɗa ya yi gadon mahaifinsa?
Suna da yawa. Na farko dai idan ɗan ya ridda, idan ɗa ya ridda ya bar musulunci kafin rabon gado, to wannan ba zai gaji ba, domin ba zai gaji mahaifinsa ba, domin ba a yin gado a samu ahalin millataini ɗaya ya gaji ɗaya.
Na'am.
Da haka uban musulmi ne sai kuma ɗan ya koma ba musulmi ba. Wannan yana zama mani'i ne na al'irs na shi gado.
Na'am.
Na biyu, idan ya kasance ɗan da aka yi li'ani ne a kansa. In aka yi li'ani an yi rantsuwa an riga an ware an kore masa yaro, to yaron ba zai gaje shi ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta, sai dai ya gaji mai ɓangaren mahaifiyarsa. Sannan na uku, akwai wasu malamai mafiya yawa wanda suke kallon kuma idan ɗan na zina ne. Mutum ya haifi ɗa amma na zina, tunda an ce alwaladu lil firashi wal ahira hajar, to sai ake kallon shi wannan ɗan ba zai gaji mahaifinsa ba domin shi na ɓangaren mahaifiyarsa ne a matsayinsa na ɗan zina. Duk da akwai wasu malamai da suke da wata fatuwar da ta saɓa wannan. Su suna kallon kamar ɗan zina ma zai gaji mahaifinsa, amma matsala ce wacce take khilafiyya, akwai saɓani a kanta.
Na'am.
Wallahu tabaraka wa ta'ala. Idan ɗa ya kashe ubansa, ina fata an fahimta, to ya shiga cikin mu'ajilul ma'azuli qabala anihi qad ba'a bil khusrani ma'a hirmanihi.
Na'am.
Yanzu ya gaggauta abin da ake ki kafin lokacin abin ya tabbata, to zai yi asara abin kuma ya duk da cewa ya aikata haramun. Idan ɗa ya kashe mahaifinsa ba za a ba shi gado ba. Wasu suka ce ko da kisan ko na kuskure ne, ko da na kuskure.
Ko da na kuskure.
An samu cewar shi ya kashe shi, to ba zai gaji mahaifinsa ba. Wannan na daga cikin abubuwa waɗanda yakan hana ɗa ya gaji mahaifinsa. Amma ɗa ba uba ba zai ce da mahaifa, zai ce da mutane bai ce kun ga wannan ɗan kada ba shi gado na bai isa ba. Domin Allah ne ya raba. Allah ya ce faridatan min Allah, daga Allah take, ba rabanka ba ne. Da haka ba ka iya hana mutum.
Wato ko da irin iyayen da suke cewa sun tsine ma 'ya'yansu su bar gidansu su kore su.
Ko ka tsine masa ya bar gida, lokacin gado zai zo karɓi gadon.
In ya ka mutu zai zo.
Zai zo kuma zai karɓi gadon.
Zai zo
Eh, wannan shi ne.
Masha Allah, Allah ya saka malam da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa shin idan mutum ya mutu sai ya bar jika namiji, idan mutum ya mutu ya bar jika namiji, shin wannan jika namiji zai iya wato cin gado, zai iya amsan, zai iya gadon duka dukiya?
Eh, wani irin jika namiji shi ma kala biyu ne.
Okay.
Idan jika ne kowane ko namiji ko mace amma daga ɗansa namiji, to yana da gadonsa idan aka rasa masu gadonsa cikin 'ya'yansa. Idan mutum ya rasu ya kasance ba shi da ɗa kwata-kwata amma ya taɓa haihuwa ɗa namiji, wannan ɗa namijin kuma ya haifi ‘ya mace ɗaya misali, to falaha nisfu ma tarak, tana da rabi.
Rabin gadon.
Eh, idan kuma 'ya'yan matan sun kai biyu zuwa sama, to fahum me falahum sulusani mimma taraka. Suna da falahun da ke za mu ce sulusani mimma taraka, wato suna da kashi biyu bisa ukun abin da ne ya mutu ya bari.
Na'am. Ya bari.
Idan kuma suna da maza da mata ne, wato ‘ya'yan ɗansa namiji wanda shi ba a duniya shi ma, uban ya mutu ɗansa dama ya riga shi mutuwa misali, kuma amma ga jikokinsa.
Mutuwa zai yi, na'am.
To idan mata da maza ne suka rage fa sai su raba fa lizzakari ne, lizzakari mislu hazzil unsayayni.
Kamar yadda kuɗin dukiyar mahaifinsa kenan.
Kamar kuɗin dukiyar mahaifinsa haka za su yi gadon harfan bi harfin.
Na'am.
To amma idan aka waye gari akwai namiji a cikin 'ya'yan mutumin da ke raye, to jikan ɗa namiji ba zai gado ba tare da namiji. Amma yana yin gado idan da mata.
Mun gane.
Yawwa, idan da mata yana yin gado. Haka ma jika mata wanda jikoki ne na wace da ku jikoki ne daga ɗa namiji, akwai mata. In a ce matan ma sun kai 20 su kenan duk mata ne zalla. To shi kuma wancan ya mutu ya baiwa ya ɗaya. To tana da nisfi, waɗannan suna da kuma menene wato sudusi. Duk waɗannan za su haɗa a cikin sudusi su sauran 'ya'ya mata.
Su sauran jikoki.
Jikoki yawwa zai zama shi ne takmilatul sulusani. Sai a haɗa ya zama sulusani guda biyu kenan, ya zama sulusani kashi biyu bisa uku kenan na dukiyar.
Dukiya. Bayan wancan ita 'yar ta ɗauka rabi kenan.
Eh, su kuma sai a ba su kashi ɗaya bisa shida.
Na'am.
An gane? Idan kuma a'a ya kasance akwai kuma ɗa namiji, wancan idan ta ɗauki mai rabi, to shi kuma ɗa namiji sai ya ɗauki sauran dukiyar.
Rabi, na'am. Jikokin ba su da komai kenan.
Yawwa, a jiko ai jika ne ai shi ma zai ɗauki.
Ok, shi jikan idan aka samu jika namiji kuma aka samu 'ya ta mace nashi kuma ga jika namiji, sauran jikoki mata ba za su samu komai ba.
Mm. Mm. Nashi. Mm. A'a, wasu malamai suna kallon ba a samu komai ba.
Na'am.
A wannan lokacin shi jika namiji zai gado tun da an samu macen da ta yi da ta yi gado a can.
Ta yi gado.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To shi kenan shi wannan zai gaji dukiyar. Wallahu a'lam.
Masha Allah. Allah ya saka malam da alkhairi, wato abun gadon nan da ɗan wahala sosai.
Amin.
Mai tambaya na gaba yake cewa malam, menene hukuncin wato zagin malami, malami ya yi magana ko ya ba da wani fatawa a zage shi ko a ce fatawar nashi ba ta yi ba ko a dai zage shi zagi.
To shi zagi dai gaba ɗaya wani abu ne wanda bai da kyau. Duk lokacin da ka zagi mutum, manzon Allah ya hani akan zagi. Wani daga cikin magabata na gari ya faɗi wata magana. Ya ce wallahi ni ba na zagin kowa. Domin ni na fahimci ba na yin zagi sai dai zagi mutum biyu. In ma karimi. Ko ya kasance wanda zan zaga mutumin ne mai daraja, mai karamci a wurin Allah. To ya ce ni na fi cancanta wannan ɗan adam ɗin in karrama shi tunda bai karamtacce mutum.
Na'am.
Ko kuma a'a in ma na'iman, ko kuma in zagi mutumin banza. Ya ce kuma ni na fi cancanta in yi banza da shi. To da haka me amfanin zagi?
Duk lokacin da aka zagi mutum, to ɗaya daga cikin wannan mutanen da za ka zaga, ko ka zagi mutumin banza ko ka zagi mutumin kirki.
Sosai.
To shi kuma malami ka zage shi, shi ma ɗin mutum ne, ta iya zama mutumin banza ne, ta iya zama mutumin mai kirki ne.
Kirki ne.
To duk waɗannan baka da buƙatar zagin sa.
Mm.
Domin idan ka zagi malami ka tsine masa albarka, to kuma sai zama mutumin kirki ne, to kaga ka zagi wanda Allah ya karanta. To kuma duk wanda ka zagi wanda Allah ya karanta, ka san abin da zai biyo baya babu daɗi. Da ka zagi babu kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan zagi. Shi yasa Imam Bukhari cikin Adab Mufrad ɗinsa ya yi babi mai zaman kansa akan hani akan wannan zage-zagen da ake yi, babu kyau. Wannan dai shi ne, sai kowa shiga taitayinsa.
Insha Allah. Allah saka mana da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, menene hukuncin wanda ya ma manzon Allah ƙarya? Ya faɗi magana ya ce manzon Allah ne.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Mm.
Duk mutumin da da gangan ya mun ƙarya, ya ce ya nemi mazauninsa a wutar jahannama. Idan yi wa manzon Allah ƙarya alama ce tun ɗan adam ya tanada a kansa shiga wutar jahannama. Kuma waye yake wa manzon Allah ƙarya? Manzon ka ce man hadasa anni hadithan yara annahu kadhib.
Mm.
Kama ai ba da labari game da manzon Allah wanda kake shakku ko ƙarya kai masa ko gaskiya kai mara. To fa huwa ahadul kadhibin, kai ka shiga cikin maƙaryata.
Ko inda kana shakka.
Kawai. Inda kana shi kana tunanin haka ne ko ba haka ba ne, amma ka faɗa ka ce manzon Allah yayi, to wannan ka shiga cikin masu ƙarya. Da haka shi sallallahu alaihi wasallama wato ba a ƙirƙirar magana a ce shi idan aka yi akwai fitina da take samun mutum, shi ne ɗan adam ya tanadi wurin zamansa a wutar jahannama, in ji wanda ya zo mana da wato gaskiya, shi ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Alaihi wasallam.
Na.
Allah ya saka mana da alkhairi. Malam mai tambaya na gaba yake cewa menene ma'anan wato auren mutu'a ɗin da ake ta magana?
Auren me?
Auren mutu'a.
Auren mutu'a baya halarta. An taɓa yin sa farko farkon addini, ƙarshe dai manzon Allah ya ce ya haramta har zuwa ranar tashin alƙiyama.
Na'am.
Da haka haramun ne, manzon da kansa ya ce ya haramta ta ila yawmin qiyamati. Da haka daga lokacin da ya faɗi kalmar auren mutu'a ta zama haramun har abada, haramun ce. Da haka yin ta bai halarta. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sannan malam mai tambaya yake cewa idan mutum ya tashi da daddare zai yi nafila kuma ya riga ya yi shafa'i da wuturi a sallar tarawih, zai iya ƙara maimaita wannan shafa'i da wuturi?
A'a, ba zai yi shafa'i da wuturi ba, ba zai ƙara maimaita shi wutarin ba, ya ci gaba da sallolinsa. Wannan wutarin da ya a farkon dare ta isar masa.
Na'am.
Kawai zai rinƙa maimaita ne. Ku gane wuturi an fi so ta zama a ƙarshen dare, amma aka yi ta a farkon dare ma shi ma babu matsala. Wannan dai shi ne, domin abin da ake so sallar mutum da ta zama mara.
Mm.
In ta zama mara shi kenan.
Mara kamar yaya kenan?
Mara ya zama cewar ya yi sallah biyu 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 biyu, ya samu ƙwaya ɗaya da ba ta da ƴar uwa.
Na'am.
Ka gane, kamar a ce 7, a ce 11, a ce 21, a ce 13.
Na'am.
In ka ƙirga biyu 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 biyu, za a samu ɗaya wacce ba ta da ƴar uwa.
Na'am.
Irin wannan sallah ake so aƙalla cikin dare mutum ya samar da ita. Idan ɗan adam ya yi wannan, ko da wutarin ya zo a farkon dare ko ya zo a ƙarshen dare, wannan ya yi. Da haka daga lokacin da ɗan adam ya shafa'i da wuturi kuma da daddare zai tashi ya sallah, ya sallolinsa, amma ba zai ƙara wuturi ba. Dan la wutrani fil laila fil laili kai, wato babu wuturi guda biyu a cikin dare, baya halarta.
Mm.
Wallahu a'lam.
To, in mutum yana bin sallar asham, in za a yi wuturi kar yayi wuturi kenan.
Dan me sa ka ne wuturi? Ba za ka bi su wuturi in baka tashi da daren ba fa.
Eh.
Duk wayannan abubuwa ne da zai iya yiwuwa. Ka ce ba za ka yi wuturi ba kuma sai ka ƙi tashi, ba ka tashi ba.
Mm.
Sai aka tashe ka da ƙyar ka buɗe ido ka ga liman na ƙoƙarin kira sallah. Kai ta abinci ma kake ba ta wuturi ba.
Na'am.
Kaga ai ka waye gari baka wuturi ba.
Na'am.
Da haka idan liman zai yi asham ɗinsa ka bi shi. In zai wuturinsa ka bi shi a yi wutur. Da daddare sai ka yi sallah ka babu wuturi.
In ka tashi da daddare sai ka yi naka ba wuturi.
Ƙwarai da gaske.
Yayi.
Eh, wannan wuturin ya isar ma.
Insha Allah.
In kuma baka tashi ba dama ka samu wuturin ka.
Na'am, na'am.
Eh.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Wannan mai tambaya na gaba yake cewa malam, wanda ya yi sallar asham, an ce shi ma kamar yayi ƙiyamul laili ne. Shin yaya?
Ai ƙiyamun laili ce ai.
Na'am.
Ita sallar ashan ƙiyamun laili ne. Sosai. Mai ƙiyamun laili shine tsayuwar dare ce.
Na'am.
Daidai da daidai, ba wai kamar kayan ƙiyamun laili ba ne.
Mm.
Duk wata nafila da za ka yi bayan rawatib, akwai nafila ta ratiba wanda kake yi ta bayan sallar isha. To bayan wannan duk sallolin da kai na nafila da kake kallo cikin bayan sallar isha duk sallolin dare ne.
Na'am.
Daga su har lokacin ketowa alfajir.
Duka sallolin dare ne.
Ne sallolin dare duk ƙiyamun laili.
Amma dai darajarsu daban-daban.
Duk ɗaya ne.
Har da wanda ya tashi ƙarfe 3n dare.
Ya kyauta, amma dukkaninsu ai sallar dare suka yi.
Eh. Na'am.
An gane me nake nufi? Ba zan so fifita wancan akan wancan ba domin sallah ce.
Na'am.
An gane, duk da Manzon Allah sallama ya fi yin sallah a wannan lokaci. Kuma Umar ɗan Khattab ma ai da ya ce da ya haɗa sai ya ce su yi sallah gaba ɗaya, ce walladhina yanamuna anha khairu min alladhina yaqumuna anha. A gani a tashi a bacci a tashi ai ya fi alheri da a yi ta kafin bacci misali. To amma duk wanda kai ɗin sallar dare ce kuma za ka samu ladan ka kai sallar dare.
Mm. Na'am.
Eh.
Na'am.
Sai dai akwai lokacin da Allah ke saukowa sama a duniya.
Mm.
Kaga wannan sulusul laili akhir ne.
Eh.
To wala Allah kaga akwai abin da za ka iya gamsuwa a can. Akwai lokacin sahar da ake neman gafara, wa bil ashari hum yastaghfiruna, lokacin da ake neman gafara kuma a ce kana ibada.
Yes. Mm.
Wa'annan su ne moran da za ka samu, amma mujarradin ita sallah sallah ce. Wanda ya farkon dare sallah, wanda ya ƙarshen dare sallah, wanda ya tsakiyar dare sallah, ya samu lada.
Na'am. Na'am.
Allah ya samu gane.
Amin, amin. Insha Allahu saboda lokaci za mu tsaya a nan. Duk da akwai tambayoyi da yawa amma lokaci na ɗaga mana hannu. Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu amsa sauran tambayoyi da masu kallonmu da sauraronmu suka aiko mana da shi. Ku ci gaba da aiko mana da tambayoyinku a namban da ke a akwatin talabijin ɗinku da kuke gani domin malam ya samu ya karɓa ya amsa muku afwan wannan tambayoyi naku. Muna malam fatan alkhairi. Allah ya mai da malam gida lafiya kuma Allah ya sa mu ƙarshen wannan Ramadan lafiya muna cikin imani kuma wanda Allah ya aminta da mu. Insha Allahu a nan za mu dasa aya. Allah ya biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya. Muna malam godiya, Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Ni ne naku kowane lokaci Nur Muhammad Malik daga nan tashar Ansar TV nake cewa a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.